Masu kallon mu, barka da warhaka. Ku daure ku danna mana like a wannan bidiyo. Idan kuma wannan ne zuwan ku tashar na farko, to ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa yadda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. Mun gode. A yau ne Momee Gombe ta wallafa wani bidiyo a shafinta na sada zumunta wanda take cewa masoyi yana da rana. Inda ta wallafa wani bidiyo tare da wani masoyinta wanda baya jin ko da Hausa, ko zo in kashe ka bai sani ba da Hausa. Kuma wannan masoyi nata ya ce duk inda yake yana yawo ne da ita, screen saver ne, hotuna ne, komai nasa dai Momee Gombe. Shi ba shi da wani aiki sai ƙaunar Momee Gombe. Wannan ne ya sa muka ce bari mu kawo muku bidiyon don ku ji abin da take faɗe game da wannan matashin masoyi nata da yake ƙaunarta.
To, assalamu alaikum masoya na faɗin duniya gabaki ɗaya. Masoyi yana da rana, wannan gaskiya ne. Kullum ina ganin masoya na a faɗin duniya, ina jin daɗi sosai. Amma wannan ya sha bamban da wanda nake gani. Ga wannan bawan Allah, shi dai baya jin Hausa, baya jin komai, ko zo da Hausa baya ji. Amma kuma yana gani na, yana ƙaunata, duk wayar shi ni ce, komansa na cikin wayarsa ni ce. To wannan ba ƙaramin soyayya ba ne, har ya kai ga mutumin da baya jin Hausa, bai ma san me ake faɗa ba, kuma ya zama cewa kai shine masoyinka. Yana gani na ya faɗi ya kama kuka. Ni kaina sai da na ji kamar zan yi kuka wallahi. Ba don komai ba, saboda baya jin Hausa, ba yare na yake ji ba, amma kuma ba shi da abin ƙauna sama da wani. To, ba ni da abin da zan ce sai dai in ƙara wa Allah godiya. Sannan kuma na gode sosai. Ko da ke shi ba ma ji yake ba, ko na ce.
Baya ga wannan bidiyo ne za mu kawo muku ɗan takaitaccen tarihi akan Zainab Aliyu. Zainab Aliyu dai matashiya ce wadda a shekarar 2019 ta shafe wata 3 a kurkuku a ƙasar Saudi Arabia bisa zarginta da ake yi da safarar miyagun ƙwayoyi. To amma a yanzu ta zama jami'ar hukumar nan ta yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, wato NDLEA. Zainab Aliyu an sako ta ne daga ƙasar Saudiyya bayan an gama binciken cewar zargin da ake yi mata zargi ne na ƙarya, wanda waɗansu ne suka yi mata sharri a wannan lokacin. A cikin shekara ta 2019 aka sako ta. To a yanzu dai ta gama karɓar horo a kwalejin da take koyar da jami'an yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA. A yanzu haka Zainab ta zama cikakkiyar ma'aikaciyar hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Mun gode, sai mun sake haɗuwa.